Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 19 ga watan Afrilun shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Wannan rana tana iya kasancewa ranar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta shiga bikin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ko ko ranar da ba za su taɓa manta da shi ba na cewar tabbas sun sallamar da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan rana ko shakka babu. Dan karawansu da City. Wannan rana ta Lahadi ne da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, ko in ce 4:30, lokacin da za a taka wannan wasa kenan. Kuma kamar yadda muka bayani, kofin yana bakin layi, kana iya cewar wasan ƙarshe ne na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila za a murza ƙwarai da gaske. Don haka za mu yi sharhi na musamman kan wannan karawa tsakanin Mikel Arteta da Pep Guardiola, yaro da uban gidansa ƙwarai da gaske a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kafin kuma mu dubi wasan hamayya na birnin Merseyside ta ƙasar Ingila. Dan Arne Slot da shi da yaransa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tabbas za ta tunkari wasan hamayya na birnin Merseyside da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Everton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shi ma za mu dubi wasan ɗaya bayan ɗaya, za mu warware bayanai akan wannan kara insha Allah ƙwarai da gaske. Tun da gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya babu wasanni, ko shakka babu an murza leda a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Tabbas duk da haka muna ɗauke da bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona. Ka san ba a taɓa rasa nono a rigayi, ba a taɓa rasa. Ko da labari zai ƙare, ba zai taɓa ƙarewa a cikin sansanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Don haka akwai bayanai dangane da lamarin mai horaswa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Akwai bayanan da suka fito dangane da Xabi Alonso, dangane da mai horaswa Alvaro Arbeloa, har da Jose Mourinho, wanda shi ma a baya ya taɓa horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Real Madrid a daidai wannan lokaci. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akwai bayanai ƙwarai da gaske, musamman kan yunƙurin da suke ci gaba da yi na inganta tawaga, har da wani tarihi da ake sa ran cewar akwai yiwuwar matashin ɗan wasa Lamine Yamal zai cimma wannan tarihi shi ma a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk za mu warware waɗannan bayanan. Eh, ƙwarai ku da gaske duk za mu warware su ɗaya bayan ɗaya ko shakka babu a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Inda tabbas abubuwa suna nan suna ci gaba da faruwa. Amma kafin mu je ko ina, dole mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Karawansa da suka yi da Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a filin wasa na Stamford Bridge. Cikin shekaru 6, karo na farko da Man U ta dangana filin wasa na Stamford Bridge ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ƙwarai ku da gaske sun doke Chelsea da ci ɗaya tak mai ban haushi a karawar da suka yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Asabar ɗin da ta gabata ƙwarai da gaske. Ƙwallo guda ɗaya tak da Matheus Cunha, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, ya zira shine tabbatar da cewar yanzu kana iya cewar Man U ta shiga matakin kammala samun tikitinta na dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Saboda wannan nasara da ci ɗaya tak mai ban haushi da suka samu ya tabbatar da cewar sun ba da tazarar maki 3 yanzu haka wa Aston Villa, wanda tabbas a wannan rana ta Lahadi za ta murza wasa. Sun ba da maki 6 wa Liverpool, wanda su ma za su tunkari wasan hamayya na birnin Merseyside a wannan rana ta wato Lahadi ko shakka babu. Maki 10 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, saura wasanni 5. Na ce a Chelsea su manta da zancen kawai. Chelsea su manta da zancen kawai, su manta da zancen. In ma za su iya kaɗo wata ƙungiya sai dai Liverpool, wanda yanzu haka Liverpool ɗin ma ta ba Chelsea tazarar maki 6 a fafutukar da ake ci gaba da yi na neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ƙwarai ku da gaske, ko in ce maki 4 kai, afuwa, maki 4. Inda ba su buga wasan su ba su ba. In suka buga wasan, kaga maki yana iya kawai tazarar maki 7, kaga shikenan. Daga nan an riga an tsere musu gabaki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske. To yanzu Liverpool ana iya cewar ita ma tana mataki mai kyau idan har ta samu nasarar doke Everton, lissafi ya kammala ƙwace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Amma mu yi maganar gaskiya, Chelsea sun taka wasa. Magana ta fi sabilillahi. Chelsea sun murza leda ƙwarai da gaske. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar sun nuna bajinta ko shakka babu a wannan wasa da suka tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sun ma fi manyan taka wasan fa, in gama gaskiya kenan. Sun ma fi manyan sake jiki su murza leda fa, in gama gaskiya kenan. Amma ka san menene bambancin jerin ƙungiyoyin guda biyu? Abu guda ɗaya ne kasance bambancin: nagartan 'yan wasan gaba.
Maganar gaskiya shine ko da a ce tawagar 'yan wasan Man U ne suka samu damarmakin da 'yan wasan gaba na Chelsea suka samu, tabbas da yanzu wani labari ake. Idan ka ɗauki ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba na Man U, ɗan wasa Bruno Fernandes ko Benjamin Sesko ko Matheus Cunha ko Bryan Mbeumo, ka saka shi a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, da yanzu wani zance ake na daban, saboda nagartansu ya sha gaban nagartan 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea gabaki ɗaya. Har za ka yi mamaki, shin ina Chelsea take kallo? Kasuwar da ta gabata aka ce fa ni Mbeumo nan ba sai shi ba, aka ce fa ni Matheus Cunha nan ba su kashi ba, kuma suka karkare da samun ɗan wasa Estevao Willian kawai tare da Alejandro Garnacho daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Dama suna da Pedro Neto su tintin tintini gabaki ɗaya. Kwarai ku da gaske. To duka 'yan wasan idan ka zauna ka dube su, ka kalli nagartan da Man U take da shi, nan ne zaka gane dalilin da yasa Man U ta yi nasara a wannan wasa, saboda dama guda ɗaya da suka samu, ɗaya daga cikin 'yan wasan su masu nagarta ya yi amfani da wannan dama kai tsaye. Ko bacci nake aka tashe ni zan ce maka Garnacho ba zai iya shan wannan ƙwallon ba. Ko bacci nake aka tashe ni zan ce maka Liam Delap ba zai iya zara wannan ƙwallon a raga ba. Zan ga maka wannan kai tsaye, wataƙila gwamma gwamma Joao Pedro wanda ya samu rauni ya rasa wannan kara ƙwarai da gaske. Sosai ba kuwa, amma hakan ya nuna maka irin shirman da mahukunta a sansanin Chelsea suka yi da kuɗi kenan. Hayaniyar da mahukunta a sansanin Chelsea suka yi da kuɗi na ba su ma san menene abin da suka yi da kuɗin ba. Ka kalli 'yan wasan mana, aka ce wai ga Alejandro Garnacho, ga ɗan wasa wato Pedro Neto, ga Liam Delap, ga Estevao Willian wanda tabbas ya samu rauni a cikin wannan kara. Cole Palmer shi kuma gaba ɗaya wannan kakan wasan an ɗauke wuta, rauni yake fama da shi. Waɗannan wasannin duk da yake buga, tura kansa yake ƙarfi da yaji sai ya buga wasannin, saboda yana so ya kasance a tawagar ƙasar Ingila da za ta dangana gasar cin kofin duniya. Shi yasa kansa ya mutu gabaki ɗaya. Na ga maka abubuwan duk sai a hankali. To bambanci kenan, bambanci kenan gabaki ɗaya. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun dangana sun yi wato zanga-zanga dangane da yanayin yadda abubuwa suke tafiya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, amma fa a wannan kara babu abin da ya canja. Duk da su kira-kirayensu ba wai ga 'yan wasa ba ne, kira-kirayensu ga mahukunta ne na ganin cewa sun fahimci matakin da Chelsea ta tsinci kanta, sun kuma yi ƙoƙarin inganta ababe ta hanyar da ya dace a daidai wannan lokaci. Ƙwarai ku da gaske, lissafin su kenan ko shakka babu. Kuma dai in ka kalli ɓangaren 'yan wasan bayan ma gabaki ɗaya na Man U sai a hankali, amma duk da haka ba su yi amfani da damarmakin da suka samu ba. Man U ta buga wannan wasan ba 'yan wasan ta na baya mutum, musamman ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Kaga Matthijs de Ligt baya nan, Lisandro Martinez an dakatar da shi, Leny Yoro ya tafi rauni, Harry Maguire an dakatar da shi shi ma a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Mutum huɗu ba sa nan a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Ɗan wasan da ya buga ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, ɗaya daga cikinsu shekaransa 19 ne, Leny wato ɗan wasa Ayden Heaven, wanda har yanzu bai ma murza wasanni 20 a gasar ajin Premier ba. Ɗayan kuma Mazraoui ne, lamba 2 yake buga ko lamba 3. Amma a wannan karan aka sako shi a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, wanda tabbas sun iya ƙoƙarin su. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin kana cewa akwai lokutan da suka ci sa'a yanayin da abubuwan suka tafi, amma hakan ya nuna maka rashin nagartan 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne gabaki ɗaya. Ana ta zuga Mazraoui, ana ta zuga ɗan wasa Ayden Heaven, ana ta zuga ɗan wasa Diogo Dalot saboda ya aiki mai kyau akan Alejandro Garnacho. Ana ta zuga su gabas da yamma, kudu da arewa. Shaw dama ƙwararre ne. Shaw yana taka wasa ƙwarai da gaske, yana nuna nagartarsa ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Yace to dama tawagar 'yan wasan da suka ajiye wasanni guda 18, ko ce guda 12 kai afuwan, tun daga mai horaswa Liam Rosenior karɓa aiki zuwa yanzu, nasarar da suka samu da ba a zira musu ƙwallo ba a wasa guda ɗaya ne kacal. A ce wasa ɗaya cikin wasa 12 ba a zira muku ƙwallo a raga ba kawai, wasa ɗaya kawai a cikin wasanni 12, fi sabilillahi wa rasuli dai. Wasa 12 ba, amma wasa ɗaya ne kacal ba a zira musu ƙwallo ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Gashi yanzu 'yan wasan gaban duka gaba suke da zira ƙwallo a raga ba. Me yasa nace maka haka? Rabonsu da zira ƙwallo a gasar ajin Premier ana maganar awa 6 na ƙwallo. Ƙwallo na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta zira a gasar ajin Premier shine ƙwallo na ƙarshe da ɗan wasa Joao Pedro ya zira a cikin ƙwallaye ukun da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a karawan da suke a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. 4 ga watan Maris ake magana, yanzu muna 19 ga watan Afrilun 2026, sama da wata guda, ana zancen kusan kwanaki 50 ne yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bata zira ƙwallo a raga ba. Wannan tawagar haka kuke son samun tikitin gasar cin kofin zakaru? Fi sabilillahi ai ba zai yi ba. Gasar ajin Premier ne ba. Gasar ajin ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yanzu ana iya cewa tana tsaka mai wuya ne a daidai wannan lokaci ko shakka babu, la'akari da yadda abubuwa suke tafiya a wannan tawaga ƙwarai da gaske. Man U ta zira ƙwallo guda ɗaya tak a cikin wannan wasan kamar yadda na yi bayani.
Amma fa alhajin Allah, in ka zauna ka dubi wannan ƙwallon, kai tsaye nagarta ce ta Bruno Fernandes kawai take ci gaba da magana a wannan tawagar. Ni ban ma san ta aka yi kalli wannan wurin da zai ba da wannan ƙwallon ba. Duk da Benjamin Sesko ya aiki tukuru a cikin akwatin yana 18 ɗin nan, ya tabbatar da cewa ya ɗauke ɗan wasa Moises Caicedo da bai ma san ta ina aka bugo ƙwallon ba, ya je yana kokuwa da Benjamin Sesko. Matheus Cunha ya same ta ya buga ta a zare, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Aka je kawai aka taka rawa. Bruno Fernandes yanzu saura wasanni 5, yana buƙatar tallafin zara ƙwallo biyu ne kacal ya zo kan da tarihin Thierry Henry. Yana buƙatar ƙarin ƙwallo, tallafin zira ƙwallo uku ne kawai ya kafa sabon tarihi na fara tallafin zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine a halin yanzu wannan tarihi ya fi sama da shekara 20 ba a taɓa karya shi ba. Ya fi sama da shekara 20 ba a taɓa karya shi ba. Ƙwarai ku da gaske. Kuma tarihi ne wanda Thierry Henry ya kafa shi ƙwarai da gaske a shekarun baya. Ɗan wasa Kevin De Bruyne ya gama duk bala'insa ya zo kan da tarihin, bai samu ya karya tarihin ba. Mesut Ozil shi ma ya zo kusa da tarihin amma bai ƙarasa isowa ba, tunda shi ya makale ne a tallafin zira ƙwallo 19. Akwai Cesc Fabregas, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, shi ma a wancan lokacin ya yi duk bala'insa ya gama, bai samu ya kai ga matakin kafa sabon tarihi ko karya tarihin Thierry Henry ba. Amma yanzu bisa ga dukkan alamu Fernandes ya shirya kawo ƙarshen wannan tarihi ƙwarai da gaske ya kafa nasa. Tunda wasa 5 ya rage, yana buƙatar tallafin zira ƙwallo uku ne kawai yanzu haka ya kafa wannan sabon tarihin da yake hari a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko shakka babu. Ka san me? Ina magana da wasu 'yan Arsenal na gane cewa sun mugun raina Bruno Fernandes. Sun raina shi 100% na gaya maka. Wallahi abin ya bani mamaki. Na ce masa idan ka ɗauki Fernandes ka sa a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun lashe gasar ajin Premier an gama. Tambaya na yake wai ina zai buga? Na ce masa su waye namba 10 ku? To, bai ma san ina ne gurbin lamba 10 ba, abin tausayi ne shi in gaya maka. Billahi lazi na gama. Amma Fernandes babu tawagar da zai je ba zai taka wasa ba. Ba ƙungiyar da Fernandes zai sanya rigarsa ba zai tabbatar da cewa ya kai su ga mataki na gaba ba. Duk bala'in da kuke. Za a ce maka Man U ba sa ƙoƙari, Man U ba sa ƙoƙari, ayya ayya ayya. Wannan kakan wasan ya sa na fahimci cewar ba irin salon da Fernandes zai shiga bai taka rawa ba, saboda ya riga ya fahimci dukkan abin da ake buƙata a ƙwallo, yana da lissafi, yana da ilimi. In ka ji yadda yake bayani akan harkar ƙwallon ƙafa, ka san cewar ba wai tashi kawai yake buga ta kara zuba ba, ya san abin da ake. Shi yasa in ka bibiyi Fernandes da kyau zaka gane cewar ɗan wasa ne shi wanda yana iya zama mai horaswa a shekaru masu zuwa. Kuma idan ka lura dama masu horaswa masu nagarta nan duk 'yan wasan tsakiya ne. Su mai sunan shi Luis Enrique, su Pep Guardiola, duk 'yan wasan tsakiya ne. Duk 'yan wasan tsakiya ne. Kuma zaka ji ana faɗa 'yan wasan tsakiya, za a ce maka shegu ne su. Su Toni Kroos ɗin yanzu ilimin ƙwallon da suke da shi ya zama mai horaswa ba ƙaramin bala'i za a yi da shi ba. Ƙwarai ku da gaske duk haka suke. Su Cesc Fabregas ɗin da ake zuga yanzu haka a Como duk 'yan wasan tsakiya ne ƙwarai da gaske. Shi yasa Pep a wani mataki ya gaya mana cewa Rodri zai zama gwarzon mai horaswa ƙwarai da gaske, ko shi ko Ilkay Gundogan, saboda rawar da suke taka tare da fahimtar da suke da shi na ƙwallon ƙafa. Ka san fa sai kana da wani mataki na fahimta da ilimi kafin ka iya taka wasa ma a duniyar ƙwallon ƙafa gabaki ɗaya, musamman a irin wannan matakin na taka leda a nahiyar Turai ko shakka babu. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kaftin ɗinta Bruno Fernandes, wanda ya zaka yana dab da kafa sabon tarihi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙwarai ku da gaske. Mai horaswa Liam Rosenior na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya bayyana cewa wannan sakamakon abu ne da kamar wuya za su amince da shi, saboda tabbas sakamakon ya yi musu ciwo. Me yasa ya ce haka? Yace saboda Man U sun samu dama ne guda ɗaya tak lokacin da tawagar 'yan wasan Chelsea suke mutum 10, saboda raunin da aka samu na ɗaya daga cikinsu ya fita, Man U ta yi amfani da wannan daman ta zira ƙwallo. Yace kuma bayan nan su kuma sun samu damarmakin da ya kamata a ce sun saka wannan a cikin lissafi, ya ce amma sai dai kash, sun gagara amfani da ko ɗaya daga cikin waɗannan damarmakin domin ganin cewa lissafi ya sauya gabaki ɗaya. Mai horaswan ya bayyana cewa dole su inganta yadda za su dinga amfani da irin waɗannan lokuta da suke samu a lokacin da ake taka wasa. Yace saboda wannan shine abin da yake kawo musu koma baya, a cewar mai horaswa Liam Rosenior na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Rosenior dai gaskiya zama Rojiniya ne yanzu, tunda senior ai ka san babba ne, to junior ne shi gaskiya ya zama ƙarami. Wallahi na gaya maka abubuwan sai a hankali. A ce awa 6 ƙungiyar ka bata zira ƙwallo ba ana buga wasa a gasar ajin Premier, akwai matsala ba. Mai horaswa Michael Carrick na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya bayyana cewar tabbas irin waɗannan wasannin su ne wasannin da suke rayuwa a duniyar ƙwallon ƙafa saboda su, inda ya bayyana cewar rawa ce suka taka babba kuma rawa ce mai matuƙar muhimmanci ga fafutukar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United.
Yace sun fito daga wannan wasan duk da dakatar da 'yan wasa da aka yi, raunukar 'yan wasa, Leny Yoro fitarsa a mintin ƙarshe, yanayin yadda ya sa dabarar masu wasan gabaki ɗaya sauya da kuma yadda suka zo kankan da dukkan abin da ake buƙata a cikin wannan wasa kamar da ya bayyana, amma sai ya bayyana cewar a ƙarshe sun bar kansu a mataki mai kyau saboda rawar da suka taka a wannan wasa. Yace tabbas suna da kayan aikin da ya kamata ce sun taka rawa fiye da wacce suka taka a wannan kara ƙwarai da gaske. Yace amma kuma akwai wasannin da sakamako shine mafi muhimmanci a gare ka ƙwarai ko da gaske. Yana da gaskiya irin wannan lokacin wani lokaci taka rawar ba shi da amfani, musamman idan har kana da ma burin da kake son cimma. Sakamakon shine abu mafi muhimmanci a gare ka in dai har kana da wani buri da kake son cimma ƙwarai da gaske a fafutukar da kake yi na ganin cewar ka samu nasarar kaiwa ga wannan buri ko shakka babu. Damuwar Man U a halin yanzu shine gurbin wato dangana gasar cin kofin zakaru, wanda yanzu saura kiris, ina ga nasara biyu a cikin wasanni biyar ɗin nan zai kammala musu lissafin su gabaki ɗaya. Ƙarshe ma zai iya kammala musu lissafin karkarewa a cikin jerin ƙungiyoyi uku, wanke jerin ƙungiyoyi uku na farko. Suna iya samun tabbacin gurbi na uku a fafutukar su a halin yanzu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu ka san me? Mu rabu da lamarin Man U, mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester City. Kwarai da gaske duk da akwai wasan hamayya na birnin Manchester ƙarfe 2, amma yau mun yi na gaba ya koma baya. Mu fara duba wannan kara tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da misalin ƙarfe 4:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da misalin ƙarfe 3:30 za ta kai ziyara filin wasa na Etihad domin tunkarar wato Manchester City a fafutukar da za su yi na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. In kana so ka ce wasan ƙarshe ne na me gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ba a buga mata wasan ƙarshe, amma wannan kam wasan ƙarshe ne gaskiya. Wannan kam wasan ƙarshe ne gaskiya. Idan har ka zauna kai nazari akan wasan, za ka gane cewar ba wai lallai lallai Arsenal tana buƙatar nasara ba ne a cikin wannan wasa ba. A'a, ba wai tana buƙatar nasara ba ne a cikin wasan, amma kuma kada ya zama cewar an doke ta. Ka gane lissafin ai. In dai har suka samu wani sakamako wanda ba rashin nasara ba ne a cikin wannan wasa, to tabbas ana iya cewar gasar ajin Premier ma nasu ne gabaki ɗaya. In dai har za su dage su zage damtse daga wannan kara da Manchester City ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Bayani shine ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci, wannan wasan Arteta ne ke buƙatar nasara a cikinsa. Me yasa nace maka yana buƙatar nasara? Saboda yana buƙatar ba da tabbacin cewa shi mai horaswa ne da ke iya kawo sakamako a daidai lokacin da ake buƙata. Dan akwai abubuwa da dama wanda sun faru da yawa. Idan ka zauna zaka ga cewar an doke su a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao a wannan kakar wasan. An doke su a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a dama gasar cin kofin Europa. Kwarai ku da gaske sun karkare a mataki na biyu a lokuta guda biyu, kakan wasa guda biyu daban a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, bayan sun jagoranci wannan teburi suka sallamar da kofuna guda biyu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kakan da ta gabata ba su kai ga wannan matakin ba, amma duk da haka sun kammala a na biyu ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, akwai wasu alƙalumar ƙididdiga na gani wanda suka tabbatar da cewar ƙungiyar ta Arsenal ta kwashi maki 12 ne daga cikin jerin ƙungiyoyi shida na farko yanzu haka a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda ya rage musu saura City kaɗai. Ko kar in ce jerin ƙungiyoyi shida na farko, in ce manyan ƙungiyoyi guda shida na farko, dan ka san akwai manyan ƙungiyoyi guda shida na farko wanda idan har ka tunkare su kai nasara ana maka lissafin makin su daban. Sosai ma kuwa ana lissafin ƙungiyoyi da suka haɗa da ita kanta Arsenal ɗin, Man U, Man City, Liverpool, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. In ka lissafa guda shida kenan, ana ce musu traditional top six a ƙasar Ingila. Ƙwarai kuwa, to waɗannan jerin ƙungiyoyi da na lissafa maka, Arsenal a wasannin da ta buga da su ta kwashi maki 12 ne kawai, kuma ya rage mata ta tunkari City ne a cikin wannan lissafi nata duka. A cikin jerin ƙungiyoyi 33 da suka lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, dukan suna karɓan aƙalla maki 17 daga waɗannan ƙungiyoyi da na lissafa maka guda shida a kan hanyarsu na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A cikin kakan wasa guda biyar da suka gabata, Arsenal ba ta taɓa samun maki 18 a kan waɗannan jerin ƙungiyoyi ba ko shakka babu. Sosai ma kuwa, mafi yawan maki da ta samu a kakan wasa shine maki 16. Akwai wani lokaci da aka yi wanda Arsenal suka taka rawa a tunkarar jerin manya-manyan ƙungiyoyi a ƙasar Ingila ko shakka babu, wanda a wannan lokacin sun tunkari jerin ƙungiyoyi wasannin da suka buga guda 22 da waɗannan manyan ƙungiyoyi guda shida daga watan Mayu zuwa wato watan Afrilun 2025. A wannan lokacin ba a doke su ba ko sau ɗaya, amma kuma matsalar shine a wannan lokacin Ba su da abin da za su nuna saboda wannan rawar da suka taka. Ka gane lissafin ai, tunda an ce watan Mayun 2023, ƙarshen kakar wasan 2023 zuwa 2022 zuwa 2023 kenan. Kakan 2023 zuwa 2024 sun taka wannan rawan cikakkiyar kaka, amma duk da haka doke su ne kawai ba ba, amma an karɓi maki a nan su kuma ba su karɓi maki 18 daga waɗannan jerin ƙungiyoyi da manya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba. Kuma babbar matsalar ita ce ko, na ga maka, babbar matsalar ita ce a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal 'yan wasan ta na gaba ba sa iya zira ƙwallo ko na minti guda. Suna gwagwarmayar zira ƙwallo ne a raga, ba sa haɗa isassun damarmaki. In ka tuna karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth sai ka tausaya musu. In ka tuna wasannin da suka buga guda biyu gida da waje da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon sai ka ji menene ma ke damun Arsenal kai kanka ka rasa. Abin da suke fama da shi a halin yanzu shine rashin Martin Odegaard da shi da Bukayo Saka. A wasannin su guda biyar da suka gabata, Arsenal ƙwallo uku kacal suka zara a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To bari shigo da Man City cikin lissafin halin yanzu. City ita kuma a mintuna 17 karansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta taɓa zare sau uku, wanda hakan ya ƙara baka tabbacin bayanin da na maka na cewar 'yan wasan gaba na City sun riga sun kama wuta a halin yanzu. Haɗakar ta haɗu, Rayan Cherki, Anthony Semenyo da ɗan wasa Jeremy Doku tare da Erling Haaland a gaban su. Akwai wani tsinanne muna manta shi, Rodri a bayan su shege da shi da Bernardo Silva. Waɗannan su ne suke aiki cikin sirri, ina ga maka. Ba ƙaramin shegu ba ne su biyu nan. Wallahi za ka ɗauka ma ba sa ƙwallon, ba wanda yake maganar su, amma in ka cire su a wasa Man City sai sun rasa me yake musu daɗi saboda an cire ƙwallon gaba ki ɗaya. Rodri ya samu kansa yanzu ba, wallahi ya dawo. Allah, Rodri ya gama samun kansa yanzu, ya dawo cikin hayyacinsa, ya san kuma me ake ciki ƙwarai da gaske a fafutukar da ake a halin yanzu na neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To Arsenal matsalar ta ɓangaren gaban nan, babu ɗan wasa Bukayo Saka, babu Martin Odegaard. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta a daidai wannan lokaci alƙalman ƙididdiga sun ba mu tabbacin gwagwarmayar da take yi a lokacin da Saka da Odegaard suke buga wasa. Eh, da kakan da ta gabata zuwa yanzu Arsenal ɗin an bayyana cewa in waɗannan mutum biyu suna fili suna zira ƙwallo 2.0, in babu su kuma 1.3 kawai ake zira. Ƙwallon da ake tsammanin Arsenal da zira tare da Bukayo Saka da Martin Odegaard a lokaci guda 1.9, in babu su kuma 1.3 kamar yadda bayanai suka tabbatar. To sai aka zo aka fara bayanin cewar to menene ƙarfin da Arsenal take da shi a halin yanzu. Ya kamata ta fito wannan wasan ne ta yi amfani da ƙarfinta ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Abin da aka fara bayani kenan. Sai aka ce to ai ɓangaren tsaron baya ne ƙarfin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Abin da aka ce kenan shine abin da suka ƙware akai, wanda tabbas alƙalmar ƙididdiga sun bayyana mana haka. Sai aka ce to su ba wa City wahala mana, kada su bari zira ƙwallo ya sauƙi wa Man City. Su yaƙi City a cikin wannan wasan. Yace a gaban magoya bayan su za ku yaƙe su, tsakani da Allah ne. A gaban magoya bayan su za ku yaƙe su. Ka san matsalar Man City yanzu shine ko da wannan Rayan Cherki da suke da shi, wallahi sun samu makullin buɗe duk wata ƙungiya da ta yanke hukuncin kulle gida. Wallahi suna da makullin, ba ƙaramin shegin yaro ba ne, ba ƙaramin shegin yaro ba ne na ga maka. Wallahi ya bugu iya ƙwallo, yana da ilimi, yana da tunani, kuma ya san yadda ake sarrafa ƙwallon ta hanyar lissafa mutane. In Arsenal take za ta tare gida, gaskiya akwai matsala, su fito kawai a ƙwallon nan. Amma ina da tambaya, duk kuɗin da Arteta nan ya kashe duka ya zuwa yanzu, duk uban kuɗin da ya ta kashe wannan, a ce ɓangaren gaba har yanzu akwai matsala saboda ba mutum biyu. Ka sai Eberechi Eze, ka sai Noni Madueke, kana da Leandro Trossard wanda kai ka saya, duk a tawagar ka ce Bruno Gyökeres kasuwar da ta gabata kusan fan miliyan 60. A zo ana maganar cewa saboda ba mutum biyu kawai kana cikin tashin hankali. Na gane Arteta ne shi ma mai horaswan tare gida ne kawai da Allah. Tare gida kawai iya. Da gaske, shi yasa wani lokaci kafin kasuwar da ta gabata ya sayi 'yan wasan baya da matsalar raga mutum 18. Wallahi na ga maka mutum 18. Sai dai Allah ya sauka, amma dai wannan wasan idan har suka bari Man City suka shammace su, suka doke su, gaskiya shikenan. Maganar gasar ajin Premier ko sai dai a tara kakan wasa mai zuwa kawai. Su lura dai sai a hankali. Alhaji Nuru Jalingo sarkin yaƙin Arsenal su duk ban samu yau gane da ku ban zauna ba ne in gaya maka. Zama ne gagarar rikita rikita ake ta yi kawai. Abubuwan sai da haka ƙwarai da gaske wani lokacin. Amma bari mu ga wannan kara tsakanin Arsenal da Man City yadda zai kasance. Pep Guardiola ya kirayi magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ko in ce magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunan su, wato Manchester City, da su fito su goyi bayan ƙungiyar ko shakka babu a wannan wasan, inda ya bayyana cewa za su taimaka Saboda yana tsammanin cewar a daidai wannan lokaci tabbas magoya bayan ƙungiyar sun taka wanke 'yan wasan ƙungiyar ta Man City sun taka rawa a gaban magoya bayan a lokuta da dama tun da ya karɓi aikin horas da wannan ƙungiya zuwa yanzu. Don haka lokaci yayi da ya kamata su fito su mara ƙungiyar baya. Yake wannan rana ta Lahadi rana ce ta musamman, rana ce da ta dace da abin da yake buƙata. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ya ce za su iya ƙoƙarin samu nasara. Abin da bai faɗa kenan, ya ce za su iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun samu nasara a cikin wannan wasan. To, bayanai dai sun tabbatar da cewa yanzu haka Martin Odegaard ya bi tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal zuwa birnin Manchester a shirye-shiryen su na tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a filin wasa na Etihad. Kai, bara mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool mu ji shirye-shiryen tunkarar wasan hamayya na birnin Merseyside tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton. Wasan hamayya na birnin Merseyside, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton tare da Liverpool ne za su ɓarje gumi da misalin ƙarfe 2 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. To, Liverpool na ga wasu alƙalmar ƙididdiga ne wanda suka dame ni gaskiya. Ka san me aka ce? Cewa akan Liverpool tana gwagwarmaya ne a mintuna 45 na farko na wasanni. Dan a mintuna 45 na farko na wasanni da ta murza a wajen gida, nan ne ma inda babbar matsala yake. Dan a waɗannan wasannin, cikin wasanni 17 da suka gabata, ƙungiyar ta Liverpool ƙwallo uku kacal ta zira a mintuna 45 na farko. Arne Slot babban damuwarsa a halin yanzu shine ƙungiyarsa ta riƙe wasanni, kada ta yi kasada, tabbatar da cewar ta lissafa abubuwa ta hanyar riƙe ƙwallo, kada ya zama da cewa ta sallamar da ƙwallon wa abokan kara sun ba ta matsala 100%. To shi kuma lissafin su kenan, shi yasa yake wannan irin babu kasada da yawa din, mu lallaba mu lallaba shine abin da yake yi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton su kuma a nasu ɓangaren a daidai wannan gabar rawa suke taka na musamman wajen tare gida, musamman a wannan 45 na farko. Dan a mintuna 45 na farko sun fafata wasannin su 16 da suka gabata, kuma 10 daga cikin su ba a zira musu ƙwallo ba. Kwarai ku da gaske, gashi wannan wasa mai matuƙar muhimmanci ne ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, yaƙin su na dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Bayani shine ita ma Everton ba wai ta tsaya ba ne, tana son dangana ɗaya daga cikin gasanni na nahiyar Turai ko shakka babu. Kuma idan akwai hanyar da ya dace su bi domin ganin cewa sun samu wannan tikiti, shine na kaɗo ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan wasan, kamar yadda suka yi wa Chelsea a 'yan makonnin da suka gabata. Kwarai ku da gaske, tunda kaga yanzu tazarar maki ɗaya ne tsakanin Everton da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan wato wa wannan wasa kai da za su tunkara. Saboda ai dama a farkon makon ne tazarar maki ɗaya, to an doke Chelsea ƙwarai da gaske. Don haka dama ce ga Everton na idan ta yi nasara ita ma sai kaga ta ɗinke tazara, ta tsinci kanta a mataki mai kyau a ƙarshen waɗannan wasanni ƙwarai da gaske da za a murza na wannan makon a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sosai ba kuwa. To, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ɗin gashi tana dab da tsallake maki 50 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda haka zai kasance karo na farko tun kakan 2020 zuwa 2021 ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Carlo Ancelotti. Yanzu Moyes ne ya dawo. Moyes kuma ka san jan wuya ne ɗan bala'i na David Moyes na yau ne ta san David Moyes yana da hatsari. Wallahi David Moyes yana da hatsari ga maka. Ba ƙaramin hatsari yake da shi ba. Hatsari kata kata ba ina ga maka. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yanzu za ta kai ziyara ne karo na farko filin wasa na Hill Dickinson domin tunkarar Everton, wanda idan har ta zira ƙwallo zai zama da kyau ta kafa sabon tarihi na zira ƙwallo a filayen wasanni guda 60 daban-daban a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sosai ma kuwa. Amma kuma tarihinsu da na gani shine inda matsalar yake. Ka san an kore su a gasar zakaru. A wasanninsu da suka gabata guda biyar kuma a wajen gida an doke su a huɗu daga ciki. Ƙwarai ku da gaske. An doke su a huɗu daga ciki kamar da bayanai suka tabbatar. Duk da sun ba da tazarar maki 4 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan gabar, amma fa wasannin su guda hudun nan a jere da suka yi rashin nasara a wajen gida shine inda matsalar take. Duk da yanzu matsin lamba ya ƙaru saboda suna son shiga cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi biyar ɗin na farko. Matsalar shine yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton za su dinga kallon abin a matsayin idan har muka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ko Everton za ta dinga kallon abin a matakin idan har ta doke ƙungiyar ta Liverpool za ta samu tazarar da za ta ɗinke tazara ne, ita ma za ta damu damar da za ta ɗinke tazara ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin a wannan fafutuka da ake ta ba. Sai kaga ta fara hangen dangana gasar cin kofin zakaru, tunda ai maki 5 ne tsakaninsu da ƙungiyar ta Liverpool, tunda maki 1 ne tsakaninsu da Chelsea a daidai wannan lokaci. Sosai ma kuwa. Mai horaswa Arne Slot na gan shi yana ta bayani dangane da wai makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a shekaru masu zuwa. A zuciya na nake ba wannan ba ne damuwan yanzu. Damuwan shine tikitin gasar cin kofin zakaru ake so. Bayan an baka maƙudan kuɗaɗe fam miliyan 450 ka kashe, ka ce fano sabbin 'yan wasa a wannan tawagar ko shakka babu. Nake to kaji inda kai kuma rikicin kai ke, bari ka ji mai faɗa.
An masa tambaya ne dangane da makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin a shekaru masu zuwa, inda ya bayyana cewa tabbas in dai har ka kalli Liverpool za ka ji daɗin abin da suke a halin yanzu, saboda sun cefano 'yan wasa wanda sun zo cikin sansanin wannan ƙungiya sun nuna irin nagarta da kuma mahimmancin da suke ɗauke da shi, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Yake to waye nagartar nasa? Florian Wirtz ma dai bai buga wasa 10 da ya taka rawa gabaki ɗaya jere ba. Sosai ma kuwa. Ɗan wasa Milos Kerkez a wani lokaci ne ɗan kama da wuta kaɗan shi kenan. Frimpong ɗakin jinya ne. Alexander Isak ɗakin jinya. Hugo Ekitike shi ma ya zo tafi ɗakin jinya. To kuma zai waye da Giovanni Leoni kamar bai buga wasa a hukumance ba yanzu. To shine ban san wanda nagarta suka nuna waye ba gaskiya. Sosai ma kuwa. Yace shi dai ya sani tabbas a daidai wannan lokaci, tabbas idan aka zauna aka dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ya sani abubuwan Liverpool kai afuwa, ya sani abubuwa ba za su ci gaba da tafiya yadda suke tafiya ba a halin yanzu, musamman a ɓangaren yadda ake zira musu ƙwallaye a ƙarshen wasanni. Yake tabbas dole za su yi aiki dangane da wannan al'amarin su rage ƙwallaye. Yake da sun lissafa abin ta hanyar da ya dace, da sun tsira da wani ƙarin maki 5 zuwa 9 a halin yanzu a wannan kakar wasa. Yace in ka zauna ka dubi yawan raunuka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta samu, in ka zauna ka dubi ababe da dama da suka faru da Liverpool wanda shi kansa Arne Slot ɗin ya bayyana cewa na iya lissafo su, yake tabbas zaka gane cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba ta yi sa'a ba a wannan kakar wasan ta hanyar da abubuwa suke mata tafiya, ko shakka babu. Yace tabbas za su iya taka rawar da yafi wannan, amma sai dai rashin sa'a shine damuwarsu a daidai wannan lokaci, amma ya ba da tabbacin cewar akwai ababe masu kyau da ke tafi a wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kakan da ta gabata sa'an ku kai kuka lashe gasar ajin Premier, ka sani na sani sa'a ku kai ba iyawan ka ba ne. A to shine dai dan yanzu kun yi rashin sa'a sai ka zo kana ta buga hankali kana bayani kana jawabi. Da Allah matsa, ku je ku ci wasan hamayya na birnin Merseyside, in ba ku ci ba kuma kun shiga abu. Wallahi kun sallamar da gurbin gasar zakaru manyu kawai an wuce wajen gaba ɗaya. Kai mu dangana ƙasar Sifaniya mu kammala bayani ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad ta samu nasarar doke Atletico Madrid a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Sifaniya. Ina gana buga wasan bana 2-2, na fita sha'anin sa kawai na ci gaba da hidimar gaba nan ga maka. Sai can cikin dare Alhaji Aliyu Sale Mota Gombe kira ni, ya ce min wai aka kammala wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Nace masa bari a bincika. Ina duba sai na ga an doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a bugun da ka sai mai tsaron gida karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad. Nace Allah sarki. Da ma Barcelona kuka bari suka je, wataƙila da sun yi abin kirki, kun yi asaran gurbi kawai. An je bugun da kai sai mai tsaron gida, na gaya maka Alexander Sorloth ya barar. An je bugun da kai sai mai tsaron gida Julian Alvarez na ƙungiyar ta Atletico duk sun barar da wannan bugun da kai sai mai tsaron gida a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, wato Atletico Madrid ɗin, ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Nake to ai kaji asaran kofi kawai. To sai da sun lashe kofin. Alhaji Aliyu Sale yake wai shi yayi murna, yayi murna, amma kuma inda takaicinsa guda ɗaya shine tunda ɗaya daga cikin ƙungiyoyi wanda suke da Real a sunansu suka lashe wannan kofi, ya so a ce ba ruwan madara gabaki ɗaya. Yace to fa tunda Atletico Madrid ne ke su ma ji daɗi da aka doke su. Yace ka ce dai ka ji daɗi saboda ƙungiyar da ta doke ka ita ma ta sha kashi. Shikenan kawai bayanin. To wasan ƙarshe ya riga da ya kammala, 'yan Barcelona sun fi kowa murna na wannan rashin nasara da Atletico Madrid ta yi, tunda su ne suka kore su a gasar cin kofin Copa del Rey. Akwai wani tarihi da na gani wanda Lamine Yamal yana dab da kafa shi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Zai zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru a tarihi, ko in ce ma zai zama ɗan wasa mai shekara 18 a tarihi wanda ya kammala kakan wasa a matsayin ɗan wasan da ya fi bayar tallafin zira ƙwallo. Yadda na ga akwai wani Luis Milla wanda yake bin sa kan kankan. Dan Yamal yanzu haka yana da tallafin zira ƙwallo 11, Luis Milla yana bin sa da tallafin zira ƙwallo 9, sai Fermin Lopez mai 8, ina ga sai Arda Güler shi ma mai 8. Ka san Arda Güler tunda mai horaswa Xabi Alonso ya tafi daga bai ƙara ba da tallafin zira ƙwallo ba. Inda lokacin da Alonso kenan ɗin ma tallafin 8 ne. Tun da ya tafi bai ƙara ba da tallafin zira ƙwallo ba, tashin hankali kenan. Lallai fa. To kaji yanzu Yamal yana dab da kafa wannan tarihi ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Yanzu idan da zan faɗaɗa bayani, zan yi dogon jawabi dangane da yadda abubuwa suke tafiya dangane da wannan matashin ɗan wasa, sai a samu wasu da safe su ce haba ɗan Barcelona ne. Amma kuma kullum manta miki yaron nan shekararsa 18 ne, manta miki yaron nan ƙaramin yaro ne. Kullum manta miki kawai in ya ƙoƙari za a zo an yi bayani sai a ce haba ai dama ya kamata a ce yana yanda ka san shi shekararsa 28 ne, billahi 18 yake gabaki ɗaya. To mu bar shi, bari ya kafa tarihi tukuna. Mu ajiye bayanin mu jira lokacin da zai kafa wannan tarihi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To a daidai wannan lokaci Barcelona an bayyana cewar tabbas yanzu ta shiga aiki tukuru domin cefano sabon lamba 9.
Duk da ta riga ta yi tayin sabon kontragi wa Robert Lewandowski, kamar da shugabanta Joan Laporta ya alkawari a cikin sansanin Barcelona, don ya tabbatar da cewa za su yi tayin sabon kontragi wa Lewandowski. Za su rage kuɗin albashi da yake karɓa, kuma za su tabbatar masa da cewa gurbinsa na taka wasa zai zama da cewa yana kan benci ne, saboda za a dinga shigo da shi ne ana fitar da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Wannan tayin yana hannunsu, yana hannunsa kai, kuma suna neman lamba 9 yanzu haka. Eh, an ce Julian Alvarez barinsa Atletico da wahala, amma akwai 'yan wasa irin su Muriqi da ake alakanta ƙungiyar ta Barcelona da su, har da Victor Osimhen namu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, duk suna cikin lissafin. Allah, idan Osimhen zai rage albashinsa, wallahi ku saye shi. Kaji na rantse maka da irin damarmakin da Yamal ɗin yake haɗawa. Billahi lazi Osimhen zai sha ball a Barcelona sai ya gaji. Ku saye shi kawai, dan yaki ne ai, ku siyo shi. Zai taimake ku. Zai taimake ku. Wata rana ma ran zai ɓaci, yana iya tare ma ɗin ya ce masa kai wani irin ɗan iska. Ka san yadda suka yi da Lukman ɗin nan a gasar cin kofin nahiyar Afirka, in yankan ta yawa yake masa kai ka daina mana irin iskancin nan fa, zai gaya masa wallahi tallahi na ga maka. Ka san Osimhen ba shi da kunya. A ce musu Lagos boys ne su ɗan hayaniya ne kawai. Wallahi tallahi na ga maka. To yanzu dai ƙungiyar ta Barcelona a yunkurinta na cigaba da inganta tawaga tana ganin farashin Marcus Rashford kamar yayi tsada da yawa, dan ba ta da aniyar biyan wannan euro miliyan 30 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United take buƙata kan ɗan wasa Marcus Rashford a wannan tawaga, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu Barcelona ta hango wani yaro Victor Munoz, wanda shi kuma mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne. Kaji da zancen ya kwana. Mallakin Madrid ne shi, amma ya fi Marcus Rashford lissafi da ilimi da kuma tunani a cikin wannan rahoton. Musamman idan har ya zama da cewar ƙungiyar da yake buga ba ta da mallakin ƙwallo, to ya san guraben da zai saka kansa, ya san inda zai ƙoƙarin tare gida, kuma yana zira ƙwallaye daidai gwargwado tare da ba da tallafin zira ƙwallo ta hanyar da ya dace. To sai ma kuwa amma dai nake masa in zai zo ya nazari, saboda yanzu yanda Rafinha yake ta jinyan nan, kakan wasa mai zuwa ka ji tsoron sa kawai. Kaka mai zuwa dole shi ma zai dage ne ya tabbatar da cewa ya nuna duniya shi ba ɗan ƙwallon kakan wasa ɗaya ba ne. Zai iya ƙoƙarin sa ne na ganin ya taka duk rawar da ake buƙatar ya taka, ya kuma kasa sakamako ƙungiyar sa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Barcelona nan da 'yan kwanaki masu zuwa a yunƙurinsu na ganin sun inganta tawaga, ko shakka babu. Mu karkare ta a birnin Madrid kawai. Bari ka ji wani bayani da ya fito daga birnin Madrid, ana iya cewar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tabbatar da yanke hukuncin sallamar Xabi Alonso tun a watan Disamba. Amma saboda ba su samu mutumin da ya dace da aikin ba, sai da suka jinkirta har watan Janairu kafin suka sallame shi, duk da ba su samu wanda suke ganin ya dace mai gurbin mai horaswa ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yanzu an ce Madrid ma gabaki ɗaya su damuwarsu ba wai nadamar sallamar Xabi Alonso suka yi ba, a'a, nadamar su ita ce ta jinkirin da suka yi na sallamar Xabi Alonso. Nace ban gane ba. Kun ce ba ku samu wanda ya dace mai gurbinsa ba. Kun kore shi duk da haka. Kuma yanzu kuna nadamar cewar me yasa ba ku sallame shi da wuri ba. To da kun sallame shi da wuri, kuna tunanin za ku samu mai horaswan da zai mai gurbinsa ne akan lokaci? Shi ne tambayar. To lokacin su waye ne da su waye masu horaswan da suke kasuwa a watan Disamba da za ku iya ɗaukowa, wanda aka ɗauke su aka ba su aiki kafin sallamar Xabi Alonso? Shi ne tambayar a daidai wannan lokaci na ga maka. To shi ne dai. To shi ne dai, wai yanzu nadamar su shine suna ganin wannan rashin sallamar ta sa su asara da yawa. Nace a'a, ku dai kuka sa kanku wannan, kuka sa kanku asara da yawa. Kun sallami mai horaswa mai kyau, kun kawo mai horaswan ƙaramar tawaga kan ai sai abin da ka gani dama. To shine bayanin dai. Shine bayanin, ba kowa ba ne Zidane ba, wallahi ba kowa ba ne Zidane. Yasa Zidane yana nan daban, mutum ne shi daban, akwai Florentino Perez mutum ne shi ma daban, akwai shi karan kansa Arbeloa mai horaswa a halin yanzu mutum ne daban shi ma mai zaman kansa. To shi ma Arbeloa yanzu bayanai sun tabbatar da cewa dole a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa zai kwashe kayan sai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To sai ma kuwa an ce abin al'ajabi ne kawai zai sa Arbeloa ya zauna a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. An bayyana cewar a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ta yi imanin cewar aikin da suka bashi na ceto wannan ƙungiya bayan sallamar mai horaswa Xabi Alonso tabbas bai iya taka wannan rawa ba. Nace to ai kaji kun yi amai kun lashe, kun ce jinkirin shine abin da yake kawo muku matsala na sallamarsa shine ya kawo muku matsala. To kun ce ba ku samu wanda ya dace ba, duk da haka kuka sallami shi mai horaswa Xabi Alonso, kuka kawo mai horaswan da yanzu kuna ganin aikin ceto ka bashi ya gagara ceto ku. To a lokacin Madrid ceto suke buƙata ne tsakani da Allah ne. Lokacin ba kuna mataki mai kyau a gasar cin kofin zakaru. Billahi lazi kuna mataki, kar ka manta Sai da aka sallami mai horaswa Xabi Alonso, Madrid ta koma gurbin da ta koma a gasar cin kofin zakaru a ƙarshe ta tsinci kanta waɗannan wasannin ƙarin da ta buga zagaye na 32 har ta tunkari Man City kafin dangana zagaye na wato 16 a gasar cin kofin zakaru. Sorry, Benfica kai, da Benfica suka buga. Wannan shine abin da yasa duk lokacin da ya tafi, ina ga bayan wasannin da aka buga ma na sallamar sa, Madrid tana mataki na uku ne. Wasannin zagaye na ƙarshen nan da suka je birnin Lisbon na ƙasar Portugal aka duke su shine abin da ya kwaɓa masa lissafi. Amma ga sai ke sun yi nadamar sallamarsa da wuri. Kun sallame shi da wuri, wataƙila da ba za ku je zagaye na 16 ba ma an gaya muku. Da gaske ba maganan wasa ba. Sallamar Alonso ba shi ba ne gaskiya. Ƙungiyar ta Real Madrid yanzu an bayyana cewa da akwai yiwuwar za ta dawo da mai horaswa Jose Mourinho, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Saboda suna ganin cewar tabbas shine mutumin da ya dace horas da wannan ƙungiya a halin yanzu. Akwai yiwuwar a samu sauye-sauye tare da bayane-bayane a kwanaki masu zuwa dangane da yunkurin ƙungiyar ta Real Madrid na kawo mai horaswa Jose Mourinho, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san me nace? In dai kuka kawo Jose Mourinho, to kun ƙara tabbatar da cewa an bar ku a baya kenan. An muku nisa irin sosai ɗin nan ma. Wallahi tallahi kuwa nisan ma irin sosai. Kalli ƙungiyoyin da Mourinho yake horaswa mana yanzu, su Benfica ne ba. Benfica, su wani Fenerbahce, su duk nan yake horaswa, su wani da menene suna su shiriri ta dai baki ɗaya wanda har Roma fa Jose Mourinho ya ci. Ta ƙare masa. Yanzu lokaci ne ka duba mai horaswa na zamani, alhajin Allah ka ɗauko. Shi ne kawai gaskiyar zancen. An gama gaskiya, an kuma ba so kake ka kama gaskiya ba, to za ka kama ƙarya, duk wanda ga dama ka ɗauko shi. Kuma wannan rahotanni daga babban jaridar ƙasar Portugal ya fito. Portugal Record Portugal ba babban jarida ce a ƙasar Portugal wanda ko maganar cefanen 'yan wasa ne, duk rahoton da suke kawowa tabbas rahoto ne na gaskiya ko shakka babu. Bari mu jira mu gani. Bari mu jira mu ga al'amarin da zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa na yunƙurin Real Madrid na kawo sabon mai horaswa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ko shakka babu. Kai, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.